Wacce ita ce arja ayatin fil Qur'an, ita ce ayar da tafi kowace aya sa maka ka ji rahamar Allah kusa da kai, sa ka fatan samun rahamar Allah. Idan an karanta ta sai ka ji kawai ashe kai dan aljanna ne baka sani ba. Kada ki rena imanin ki ɗauka ke rutaci. Da an yi wa'azi an ce a gyara, to mu yanzu me za mu gyara? Tsiyar da dai an yi ta a baya, sai yanzu ƙarshen rayuwa ko mun gyara ma yaushe Allah. In kika ɗauki kanki yar wuta, wallahi sai ke je wuta a lahira. Hadisi ne kudusi, Allah da kansa yake magana, ya ce ana inda zanni abdi bi. Allah ya ce lalle ni inji Allah, inda bawa na ya zace ni nan zai same ni inji Allah. Idan kai wa Allah zaton zai kai ka wuta, sai ka je wuta. A to ni kan aljanna na ai dai mu ji labarin ta. Yo muka ai yar wuta, to zaki tafi wuta kuwa. Allah ka gafarta mana.
Amin.
Idan kai wa Allah kyakkyawan zato, Allah nan mai rahama, Allah nan mai jin kai, Allah nan mai tausayi, Allah nan mai ƙaunar bayinsa. Na yi sallah, shi ya ce in yi, na sa hijabi, shi ya ce in saka, na karanta Qur'ani, na yarda da shi, na yarda da annabinsa. Allah nan ba zai kai ni wuta ba. In Allah ya yarda, aljanna zai kai ni. Yar uwa, su nake yar aljanna, kin tafi aljanna kin gama. Saboda wannan ayar ita ce arja ayatin fil Qur'an. Ana rama mai mita mana ayar.
قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم.
Allah ya ce kul, ka faɗa musu ya kai annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Me za ka gaya musu? Ka ce musu ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim, ya ku bayina da kuka kasassaba, ya ku bayina da kuka yi ɓanna, kuka wuce gona da iri, na ce ku tsaya kuka ƙi tsayawa, na umurce ku kuka ƙi bin umarnina, na hana ku kuka saba, kuka sha tafi ƙarfin cikinku. Ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim. Allah ya ce duk da haka, tunda kuna da sauran rayuwa, ba ku riga kun mutu ba, kuna da chance, inji Allah madaukakin sarki. La taqnatu min rahmatillah, kada ku ɗebe ƙauna daga rahamar Allah, kada ku yanke ƙauna daga samun aljanna, inji Allah madaukakin sarki. Ba dai kuna da rai ba, wannan rayuwar babban rabo ne. Matuƙar baki shiga kabari ba, kina da chance. Daga nan da kika kuskura kike sakaci, baki gyara ba, har mala'ika ya zo ya zara ranki, aka dukunkuna ki a likafani, aka danna a bukara, aka sa ki a bayan akori kura, aka kai makabarta, aka tona rami, aka danna ki a ciki, aka mai da itace, aka mai da ƙasa, aka binne. Too late to cry when the head is cut off. Daga ranar da aka makara. Amma matuƙar kina da rai, baki makara ba, inji Allah. La taqnatu min rahmatillah, kada ku ɗebe ƙauna daga rahamar Allah. Inna Allah, lalle Allah, ya gafiru zunuba jami'a. Allah yana gafarta zunubai gaba ɗayan su, inji Allah madaukakin sarki. Ba zunubin da Allah ba zai gafarta ba. Ita kanta shirkar, inda baki riga kin mutu ba, kina da rai, akwai chance Allah zai gafarta miki da kika tuba. Inda matsala take shine ki bari har ki mutu baki tuba ba. Kina nan bini bini da ɗan lulluɓinki da ƙarya, kina gidan bokaye, kina nan bini bini, eh, duk wani boka da shiga Abuja nan kin san shi, kin bai wa ƙawaye. Wallahi shi wanda malamin in yi aiki an gama. Ƙwarai da gaske mana an gama mana, tun da ya riga ya kai ki wuta. Me ya sauran da ba gama ba? Eh, kamar yankan wuka. Imani ki aka yi ki, wallahi ba wani yankan wuka, ƙarya yake. Kina da rai, kina da chance na tuba da gyarawa.
Sai Allah ya ce innahu, lalle shi Allah, huwal gafurur rahim, shine mai gafara mai jin kai. Ana rama.
Na'am.
Irin wannan albishir din Allah ya mana a suratul Furqan.
Na'am.
Wallazina la yad'una ma'a Allahi ilahan akhara.
والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون، ومن يفعل ذلك يلقى أثاما، يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا، إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما. ومن تاب وعمل صالحا فإنه يتوب إلى الله متابا.
Kai ku ce Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allahu akbar. Allahu akbar. Duk sanda na karanta irin waɗannan ayoyi nakan ji sanyi a cikin zuciya. Allah ya ce wallazina la yad'una ma Allah ilahan akhar. Nagartattun bayinsa su ne waɗanda ba sa bauta wani tare da Allah, ba sa shirka.
Na'am.
Wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allah, ba sa kashe rai wacce Allah ya haramta a kashe ta, illa bil haqqi, sai dai da haƙƙi. Bayan haka nagartattun bayin Allah wala yazunun, ba sa zina, inji Allah madaukin sarki. Sai Allah ya ce wa man yaf'al zalika, duk wanda ya aikata ɗaya daga cikin wannan abubuwa guda uku, yayi shirka ko yayi kisan kai ko yayi zina, to yalqa asama, shi da kansa ya jefa kansa a cikin suturar zunubi, inji Allah madaukakin sarki. Dole hankalin kowa ya tashi. Sai Allah ya ce illa man taba, sai dai wanda ya tuba, wa amana, yayi imani, wa amila amalan salihan, ya kuma aikata aiki na ƙwarai, inji Allah. Sai Allah ce fa ulaika, irin wayannan, yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat. Ba ma wai Allah ya gafarta mishi ba, a bayan Allah ya gafarta miki laifukan da kika aikata, wannan zunubin da kika tara, saboda tausayi irin na Allah sai ce bai kamata a barki ki sha wahalar banza ba, dan shi ma zunubin sai da kika ci baka wahala kika iya tara shi. To zunubin nan a canja shi ya koma lada. Sai Allah ya sa a kawo lada da yawanta ya kai yawan zunubin da kika aikata ɗin. Allah ya ce a baki a madadin wannan. Ko ga mai banda Allah wa ke wannan? Babu yi wannan sai Allah. Allah ya ce wa kana Allahu Gafurar rahima.
Ghafurur rahim.
Allah ya kasance mai gafara ne, sannan Allah ya kasance mai jin kai ne. Ya ku bayin Allah, wallahi duk wacce ranar tashin alkiyama an ɗauke ta za a kai ta wuta, to lamari ya ɓaci. Lamari Lamari ya ɓaci.
Ya ɓaci.
Rahama da Allah ya tsara mana, ko ana ha maza ha mata, ya kamata ki shiga aljanna. Duk wannan garaɓasar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce hatta mala'iku da ke tare da ke masu rubuta lada da zunubi, idan kika rubuta aikin lada, shi mala'ikan da ke rubuta ladan shine shugaba, ba sai ya tuntuɓi mai rubuta zunubi in rubuta ko kai rubuta ba.
Sallallahu
Kina aikin lada, zai rubuta miki lada cikakka. Kin yi niyyar aikata lada, baki samu dama aikatawa ba, Allah ya ce saboda wannan niyyar da kika yi a rubuta miki lada cikakka. Kin samu dama aikatawa, Allah ya ce a rubuta miki lada cikakka, a ninka ladan zuwa 10, daga 10 a ƙara ninka ta zuwa 700. Kin yi niyyar zunubi, baki samu dama aikatawa ba, da lada ne da sai an baki ladar, amma da tunda zunubi ne Allah ya ce kar a rubuta miki komai tunda dai baki aikata ba. Kin yi niyyar yin zunubi kuma kika aikata, mala'ikan kamin ya rubuta sai ya shawarci mala'ikan da ke rubuta lada, To baiwar Allah na fata yaka da zulmi rubuta, ya ce kai ka cika gaugawa, ka dan dakata mana, ka sani ko za ta istighfari yanzu Allah ce ya yafe mata.
Allahu
Sai a dan dakata. Kina tuna kika ci kai, astaghfirullah, astaghfirullah. To ka ji ko? To Allah ya yafe mata yanzu, an wuce wurin.
ورحمتي وسعت كل شيء.
Allah ya ce rahamata ta yalwaci kowa da kowa, ta yalwaci komi da komi, inji Allah madaukakin sarki. Wa ke da wannan rahamar banda Allah? Idan kika yi birtiti baki yin istighfari kin tuba ba, sai ya ga masa ya ce to har yanzu fa ta yi birtiti ta ki ta tuba. Sai ya ce a rubuta mata zunubi, amma ba cikakke ba, kwara ɗaya. Kwara nawa? Ɗaya, kuma kada a ninka. Amma duk da haka wannan ɗaya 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 ɗayan ya rinjaye wa'yancan goma goma da ɗari bakwai bakwai. Kai tsiyar da kike ba ƙarama ba ce, kin jagula da yawa. Allah kar ka bari a gama a wutar jahannama ranar tashin alƙiyama.
Amin.
Ya Allah, hanyar da ake bi a je wuta ma, ya Allah, ni dai ban so in santa. Ban san ke ba ko kina so a dan bi da ke ta can ki lega. Allah rama ya ce wallahi shi ma haka. Allah ka wuce da mu aljanna kai tsaye.
Amin.
Ala tul tudurwa.
Amin.
Shi da Allah ya ce inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Ku saurara ku ci. Hadisi ne ingantacce a Sahih Bukhari. Wani mutum yana da yaya, mutumin da criminal ne, kullum tsiya yake yi, amma yana kyautata wa yayan kuma baya yi a gabansu. Saboda haka yayan suna masa kallon me mutumin kirki, alhali tsohon dakare ne. Akwai irin wayannan mutanen. Kwanan da aka kama wani kidnapper, matarsa ta sha mamaki. Matar ta yi kuka kamar ta zai fita. Wallahi matar bata taɓa yadda a ranta cewa wannan mutumin zai iya kama kazan mutane ya yanka ba. Ashe ya kashe mutane, Allah kaɗai san iyakarsu. Idan yana gida, daga karatun Qur'ani sai hira da 'ya'yansa, mu'amala mai kyau. A masallaci ma aka kamo shi. Matar tana kuka, tana mai gida, don Allah ka ce ƙarya suke yi. Ya ce wallahi duk abin da suka faɗa nan gaskiya ne. Ya aka yi ban taɓa gani ba? Ce to ya zan yi a gaban 'ya'yana da ke yanzu tun da ta tashi babu yadda aka yi. To irin wayannan mutane akwai su. Da ya zo mutuwa sai tara 'ya'yan, ya ce yanzu in na mutu, in za ku ba da shaida akan babanku, wace shaida za ku bayar?
Ba wannan ɗan fashin ba ko?
Eh.
Yawa.
Wace shaida za ku bayar? Suka ce ai idan ka mutu, shaidar da za mu bayar shine ba mutumin kirki kamar ka. Sai ce to yau zan gaya muku gaskiya ko ni wane ne, criminal ne ni. Don Allah ina roƙon ku abu guda ɗaya, in na mutu kar ku yadda ku je ku binne ni, kuka sa ni kabari na haɗu da Allah ba sai da za a kwashe ba. Ya za mu da kai baba? Ya ce in na mutu ku samu wuƙa da gatari a yayyanka nama na a daddatsa, ku shanya ya bushe, sai ku raba biyu, rabi ku ƙone shi ya zama toka, shi ma rabi ku niƙe shi ku ƙone shi ya zama toka, ku bari sai iska ta taso, sai ku ɗabi rabin tokar sai ku sheƙe bi iska, sauran rabin kuma ku je bakin teku ku sheƙe shi bi ruwa. Na ga yadda Allah zai tattaro ni balle har azabtar da ni. Yara kuma suka aikatar da wasiyar babansu. Kun san me ya faru? Allah ya ce iska ki dawo da abin da kika ɗiba, teku dawo da abin da kika ɗiba, haɗe sake tashi kun sai ga yana wuri-wuri a gaban Allah madaukakin sarki. Allah ya ce ya kai bawa, me yasa zaka yi irin wannan bambarma ka saba mun, kuma sai ka zo mutuwa kuma sannan ka ce zaka yi wata dabara da zaka A ƙone kai waye da kai dan karin azabtar da kai. Ya ce ya Allah, wallahi kai ka sani babu abin da ya sa ni ne wannan sai tsoron ka, na san zaka yi azabtar da ni, tsoron haɗuwa da kai ya Allah shi ya sa ne wannan. Allah ce to duk tsaye da kai tun da dai har ka da ni Allah ne kuma kana jin tsoron haɗuwa da ni, na gafarta maka, akai shi aljanna. Kuma da mu ake yi wannan. Yau ko mata ka ce ta yi maka tsiya kuma ta ƙara rena maka hankali da ƙarshe, ai dogon turanci kamin a warware ko ba za ka yi wa Allah. Shi yasa a bani Isra'ila aka samu mutumin da ya kashe rai 99. Nawa? 99. Imani ya zo masa yana so ya tuba, ya ce haɗa shi da malami. Sai aka rashin sa aka samu mai ƙoƙarin ibada, kullum yana masallaci amma ba malami ba ne. Sai je tambaye shi, na kashe rai 99, ina so in tuba, Allah zai karɓi tuba ta? Ya ce baka da hankali, ka kashe 99 ka ce Allah ya karɓi tubarka. Ya ce kiran dai ko na tuba ma Allah ba zai yafe ba. Ya ce Allah ba zai yafe maka ba. Sai ya ce to me amfanin tuba in Allah ba zai yafe ba? Sai ya zaro takobi sai ya sare kan wannan mutumi. Yanzu ya cika nawa? 100 daidai. Bahaushe ce ƙaramin sani ƙuƙumi. To shi wanda ba ƙuƙumi ba da shi ƙaramin sani ajali ne ya zama masa. Kun sa abin da zai baku mamaki? Daga ba kuma yaje yana so ya tuba, ya je ya samu wani malami, malamin ya gwada masa ya za a iya tuba ya koma zuwa ga Allah, Allah zai karɓi tubansa. Wallahi bayan tubansa wannan bawan Allah sai da ya shiga aljanna, Allah sai da ya gafarta mashi. Me wannan yake gwada muku? Faɗin rahama irin tawa?
Allah.
Irin ta Allah madaukakin sarki. Shi yasa in kin ga wata tana tsiya, karke take mata hukunci kice ai wannan kan ko ta tuba Allah ba zai yafe mata ba. Ba abin da ke fusatar da Allah kamar wannan. Idan kaga wani yana sabo, ana Allah ya shirye ta, ito ku dai ku ci gaba da addu'a Allah ya shirye ta, amma ku kun san wancan kan ina, ai wancan kan aljanna ina ina ina, wannan ai sai ta tafi wuta, ai Allah ba zai yafe mata ba. Ke ki ji kanki aiki. Idan kika ce wani saboda yana barna wannan ko ya tuba Allah ba zai yafe masa ba, Allah da kansa sai yayi magana. Allah zai ce man zallazi ya ta'alla alayya Allah aghfira li fulani. Wane ne wannan yake daga murya dan kankan ba da karambani yake cika baki wa bazan gafartawa bawa na wani da ya saba min ba? Yaushe na aiko ka? Wa ya gaya maka bazan gafarta mishi ba? Ina ka samu wannan labarin? Bawa na ne, ni na halice shi, ni ya sabawa, ka ce ni Allah ba zan iya gafarta masa ba. Allah ya ce faqad gafartu lahu wa habattu amalaka. Shi na gafarta masa, kai kuma duk aikin da kai na rusa ka wuce wutar jahannama. Ba ruwanki da shiga tsakanin mutane da Allah. Bar kowa da Allah ya masa hisabi. Kowa ba shi da Ubangiji. Ana rama.
وقالوا ما لنا لا نرى رجالا كنا نعدهم من الأشرار.
Attakhadnahum sikriyan.
اتخذناهم سخريا أم زاغت عنهم الأبصار. إن ذلك لحق تخاصم أهل النار.
‘Yan wuta ne fa suke jayayya a cikin wutar jahannama su da kansu. Shi yasa ƙarshen ara ce inna zalika alhaqqu takasumu ahlin nar. Akwai waɗanda a nan duniya sun ce wani ɗan wuta ne, wani ɗan wuta ne, sai an je lahira su ga su a wutar, shi kuma yana aljanna. Wallahi ki daina shiga harkar mutane, baki da aiki banda surutu, wancan kaza kaza kaza, wancan to Allah dai ya shiryar, amma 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 mai wasa bakin ki a ciki wajen zage zage ki har ki je ki zago yar aljanna. Ta fi ki sallah akan lokaci, ta fi ki azumin nafila, ta fi ƙoƙarin karatun alqur'ani mai girma, ta fi ki tsayuwar dare, ta fi ki kyautata wa miji, ta fi ki tarbiyyar yaya, ta fi ki, ta fi ki wali ya ce an kwatanta da kanki, amma ke kina nan zaune sai surutun tsaya har ki je ki tabo yar aljanna.
Allah ya fushi da ke ce a jahannama da ke, ki je ki ta laluba a wuta bai ganta ba, ita kuma ta kamo ki a tasha daga aljanna ta hango ki. Allah ka gafarta mana. Sai Allah ya ce wa anibu ila rabbikum.
وأنيبوا إلى ربكم وأسلموا له من قبل أن يأتيكم العذاب ثم لا تنصرون.
Allah ya ce wa anibu ila rabbikum, ku koma zuwa ga Ubangijinku. Menene ba dan ku koma zuwa ga Ubangijinku? Shine ku tuba zuwa ga Ubangijinku.
Na'am.
Wa anibu ila rabbikum bitauba, ku koma zuwa ga Ubangijinku ta hanyar tuba. Wa aslimu lahu, ku miƙa musu wuya, ku miƙa wa Allah wuyanku. Total submission and total surrender. Dama shi ake cewa Islam. Al-Islam huwa al-istislamu lillah. Abinda ake cewa Islam shine ki miƙa wa Allah wuya, ke baki da ta cewa, kina jira ne mai Allah ya ce ayi sai ki aikata, mai annabi ya ce ayi sai ki aikata. Ba ya zama Allah ma ke ki bashi fatawa ba, annabi ba za ki jira a ji me ya faɗa ba, ya har ki hukunta ya za a yi, ba samu al-istislam ba. Wa anibu ila rabbikum wa aslimu lahu, ku miƙa wuya zuwa ga Allah. Duk abin da Allah ya ce a yi an gama, a bari an gama. Soja da bindiga AK-47 ya yi kukin zai harbe ki, ai duk umarnin da ya bayar dole a masa biyayya a wannan lokaci ko? Dole a masa biyayya. To ana so kai wa Allah biyayya fiye da wannan. Min qabli an ya'tiyakum al'azab, tun kamin azaba ta zo muku inji Allah, sun malatun saro, sannan ba za a taimake ku ba. Allah ka gafarta mana, ka ba mu iko koma zuwa gare ka.
Amin.
Sai Allah ya ce mai alarama.
واتبعوا أحسن ما أنزل إليكم من ربكم من قبل أن يأتيكم العذاب بغتة، من قبل أن يأتيكم العذاب بغتة وأنتم لا تشعرون.
Allah ya ce wattabi'u ahsana ma unzila ilaykum min rabbikum, ku bi mafi kyan abin da aka saukar muku daga wajen Ubangijinku. Menene mafi kyan abin da aka saukar daga wajen Ubangiji? Shine Alqur'ani mai girma.
Na'am.
Ya muka yi muka san wannan? Allah ya ce Allahu nazzala ahsanal hadisi.
الله نزل أحسن الحديث كتابا متشابها مثاني تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله، ذلك هدى الله يهدي به من يشاء ومن يضلل الله فما له من هاد.
Allah ya ce Allahu nazzala ahsanal hadis.
Na'am.
Allah shi ya sassaukar da mafi kyan labari, mafi kyan zance. Menene mafi kyan zance da Allah ya saukar? Shine Alqur'ani mai girma. Shi yasa sai Allah ya ce kitaban mutashabihan masani. Kitaban wani littafi ne, Alqur'ani mai girma kenan.
Na'am.
Mutashabihan, wanda kowane gefen sa yana kama da ɗaya gefen. In ka karanta Bakara sai ga ta yi kama da Arafi, Arafi sai ga ta yi kama da Ma'ida, wace ce sai Ma'ida ta yi kama da Nisa'i, Nisa'i ta yi kama da Hajji, Hajji ta yi kama da Nur, Nur ta yi kama da Ahzab, An'ami ta yi kama da Fadir, Fadir ta yi kama, haka za ku sashi littafin na kama da me?
Ana kama da
Ba inda za ka samu ban hannu makafi tsakanin wannan gefen da wannan gefen. Shine mutashabihan. Sannan masani littafi ne da ake yawan maimaita shi. Akwai littafin da ake yawan maimaitawa a duniya kamar Alqur'ani mai girma? Babu shi. Duk lalacewar ki zaki karanta Qur'ani sau nawa? Zaki karanta a sallah asuba ko? Zaki yi a azhar, zaki yi la'asar, zaki yi a magariba, zaki yi a isha. In kina shafa'i da wuturi zaki.
Balle da Ramadan zaki a tarawihi. Duk duniya ne kuma kowa na karantawa. Yadda ake yi a nan Abuja, haka ake yi a Gombe, haka ake yi a Kano, haka ake yi a Makka, haka ake yi a Madina, a America, haka ake yi a Ingila da sauran ƙasashen duniya. Duk duniya tana nan kullum Qur'ani ake karantawa, ba dare ba rana. Kuma wallahi abin da ya riƙe duniyar kenan. Da zuwa mu san inda muke ba. To shi ne Allah ya ce wattabi'u ahsana ma unzila ilaykum min rabbikum min qabli an ya'tiyakum al'azabu. Tun gabanin azaba ta zo muku bagatatan ba ku shirya ba. Wa antum la tash'uruna, ko a jikinku ba ku filin sanda azaba za ta zo. Shi Allah yana da hanyoyin kawo mana azaba iri-iri, ko bala'i kala-kala. Kwanaki muka samu jarabawa a jihar Borno, dam ya balle, ruwa ya ratso gari. Banda Allah ba wanda ya san adadin wanda suka tagayyara. Allah ka gafarta musu. Waɗanda suka asara dukiyoyi, Allah ka maida musu da dukiyoyinsu. Ruwan ya bi ta makabarta, ashe an yi binne-binne iri-iri a cikin makabarta ba sani ba. Ruwan nan ya rinka tona makabarta. Akwai mahaukacin da sama da shekara 10 yana hauka tubura, ashe sihiri aka binne a makaranta. Ruwa ya tona makabartan, a ranar ya warke. Mahaukatan da suka warke Allah kaɗai san iyakarsu. Saboda ruwa ya tona me? Ya tona sihiri da aka bibbinne. Ka ji wata musiba kuma. Ga Amerikawa kwanaki can Allah ya tura musu wata iska Georgia da wasu wurare. Sanda ake wannan tsananin iskar, za mu tashi daga New York zuwa Atlanta a Georgia, inda can ake iskar, amma iskar bata riga ta shigo capital ba. Tun da muka tashi a jirgi, wutar jirgi ta sa belt, har muka sauka a Atlanta ba kashe wutar jirgi ba, kashe wutar belt a jirgi ba, saboda kowa tsorace ki. Sannan ka shiga gari, duk bishiyoyi da ke gefen hanya an sare su, saboda iska na tumbuko irin wannan bishiyoyin tana faffasa motoci da gidan daji da su. Yanzu sai ga Los Angeles, abin da ya zo ya faru. Dama Bature ya ce duniya ta fara ne daga Los Angeles ta kare a New York, ta fara daga LA ta kare a NY. Shi yasa in baka je Los Angeles ba, baka je New York ba, wajen Bature kai da duniya ka bi ta bypass ne ka wuce lahira, baka shiga ta duniya ka ga yadda take ba. To inda duniya ta faro nan kuma Allah ya tura wuta. Wayanda suke asara Allah ka mayar musu. Ba murna muke yi dan wuta ta fada irin wayannan ƙasashen ba. Ita azaba da bala'i ko kan wama ba ma so ta fada. Burin mu su gane musulunci su musulunta, da mu da su duka mu shiga aljanna ranar tashin alkiyama. Allah yana da hanyoyi da yawa. Wani Alhaji kawai da dare sai ga barayi, kawai ji ana harba bindiga, ya fado daga kan gado, ya je ta da matar, hajiya hajiya tashi, menene baki jin karar bindiga? Barayi da suka shigo. Hajiya ta ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Idan tana zuwa islamiyya tana karatu, saboda haka ba ta yi losing natsuwarta ba. Ta ce ai sai a tada yara a kama addu'a. Alhaji ce a tada su, a tada su. Hajiya nan na zuba addu'a, nan yara na mai hasbunallahu na yi, mai ƙwallon yusiba na yi, kowa na yin addu'a ta sauƙaƙa. Kusa abin da zai baku mamaki, shi Alhaji yana ce yana jan labule yana leƙawa, yana hajiya a ƙara addu'a ga sunan suna matsowa. Za hajiya ta ce to Alhaji kai ba ka yin addu'a, ai kai ba ya kamata ka yi. Ya ce wannan magana gaskiya ce, ni ma ya kamata yi attahiyatu lillahi azzakiyatu. Wai shi to addu'o'i ma jirgi sai attahiyatu lillahi da azzakiyatu lillahi. Shi Allah yana iya jefa maka musifa duk inda kake, jarabawa ce. Akwai wanda ma mafarki yayi barayi sun shigo gidan ya firgita, ya kama katanga ya tsallaka, ba kowa ba. Ta bayan katanga ashe ya fi zurfi, Ya fada ya kare kafa. Da ƙyar da jagidi yana ihu ya samu ya iso bakin gate. Ya kwankwasa, mai gadi ya taso, ce menene? Ya ce kai ka buɗe ƙofa. Waye yake cewa buɗe ƙofa? Ya ce Alhaji ne, ka buɗe ƙofa na je maka. Ya ce wannan barawo da rainin wayo kake, Alhaji da ya shiga tun da zai kwanta. To wallahi bar wurin da uba ka wani ɗauko bindiga yanzu sai dai ka ji hasashi a kanka. Yanzu ne ya haɗu da musiba ko ya haɗu da musiba ba? Haka kawai Allah ya turo masa jarabawa. Allah ka gafarta mana.
Amin.
Sai Allah ya ce mai a gaba da raba.
أن تقول نفس يا حسرة على ما فرطت في جنب الله وإن كنت لمن الساخرين.
Na'am. Aw taqula law anna Allah.
أو تقول لو أن الله هداني لكنت من المتقين. أو تقول حين ترى العذاب لو أن لي كرة فأكون من المحسنين.
Allah madaukakin sarki sai ya ce
بلى قد جاءتك آياتي فكذبت بها واستكبرت وكنت من الكافرين.
Kada sai azaba ta zo, an taqula nafsu, ka jire tana cewa ya hasrata, ya asarata, alama farratu fi jambillah, a bisa sakaci da na yi wajen yi wa Allah madaukin sarki biyayya. Ina kallo ana sallar tarawih, wani na sha ruwa na koshi, na sha ruwan sanyi, na kasa tashi. Akwai wacce fai da kasan kwado, in dai aka ce an kai azumi, ta zagaye kanta da abinci, ga kunun tsamiya, ga kunun marɗo ne ko marɗan, wata hadda kunun kanwa, sai ka ce mai jego, duk ina za ki gaishe. Ga waina, ga kosai, ga wani katon kwano nan gurin da wasu bula-bulan kankara a ciki, sai dai a dinga balle kan katan guda da faro a gefe, ana ballewa ana tuntulawa a ciki. To wallahi ta gama wannan asabe din ba ta yi tashi. Isha ma sai can kusa da asuba za a yi ta, ba magana tarawih ake yi ba. Baiwar Allah, duk a zo a gwajen aljanna kowa ya samu, baki samu ba, ai an yi asara. Allah ka gafarta mana. Wa in kuntu lamina sakirin, da a duniya na kasance ni ne masu yin izgili ga masu imani. In mun ga mutum na addini muna kallon sa ba kauye ne, bai waye ba, bai ci gaba ba. Yanzu duniya ta wuce wurin, ai an bar shi a baya. Aw ta kula, ko kuma kan suna cewa law anna Allah hadani, idan ma da a ce Allah ya shirye da ni, lakuntu min almuttaqin, da ni ma na kasance cikin masu takawa.
من المتقين.
Aw ta kula, kuka suna cewa law anna li Hina tara al'azab, yayin da take ganin azaba.
حين ترى العذاب. Na'am.
Aw ta kula hina tara al'azaba law anna Li karratan, ina ma a ce za a sake dawowa da ni duniya, fa akuna min al-muhsinin, in zama cikin masu kyautatawa.
لي كرة.
A duk zama da kike a duniyar nan shekara 20, 25, 30, 35, wata 40, wata 45, wata 50, wani baki shirya ba, sai yanzu an je lahira kina magana wai a dawo da ke, ki carry over. Wace miki an je lahira ana dawo duniya carry over? Kin tafi kenan, ba a dawowa. Yanzu da chance da kike da shi, ko ki amfani da shi ko baki amfani da shi ba, ya rage naki.
Na'am.
To a lokacin da za a faɗa masa magana, bala.
بلى قد جاءتك آياتي فكذبت بها واستكبرت وكنت من الكافرين.
Allah ya ce bala, ai hakika duniya da kake cewa dawo da kai, ka zauna cikin duniyar, wazi an maka, annabawa sun zo maka, masu wazi sun yi wazi. Qad ja'atka ayati, ayoyina sun zo maka, inji Allah. Fakazzabta biha, sai ka karyata su. Wastakbarta, kai girman kai. Wa kunta min al-kafirin, sai kasance cikin kafirai.
من الكافرين.
Kenan wanda ya nuna baka da wani uzuri da zaka ba Allah ran tashi alkiyama. Allah ka gafarta mana.
Amin.
Allah ka rufa mana asiri duniya da lahira.
Amin.
Allah ka ba mu ikon gyarawa a duniya.
Amin.
Allah ka sa aljanna ta zama kuma mu ranar tashi alƙiyama.
Amin.
Allah ya muku albarka, Allah ya wa ƴaƴanku albarka, Allah ya wa mazajenku albarka. Allah ka ba mu ikon gyara halayenmu. Allah ka sa mu na cikin wanda za a yanta daga wuta zuwa aljanna a cikin wannan wata mai albarka. Subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullah.